Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koka kan yadda aka bar 'yan mata a baya wajen shiga wasu rukunan ayyuka daban-daban a Najeriya. Gobara ta lalata shaguna guda 10 a jihar Adamawa. Gobarar ta tashi ne sakamakon ƙona daji wanda shine ya haddasa gobarar. Mataimakin gwamnan jihar Farfesa Kaletapwa Farauta, a ziyarar da ya kai wajen da abin ya faru, ya gargaɗi mazauna yankin da su guji ƙona daji ba tare da sanar da mahukunta ba. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce lokacin siyasa bai yi ba, idan lokaci ya za a gane wane ne jagoran siyasa a jihar Rivers. Wike, wanda alaƙa ta yi tsami tsakaninsa da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara, ya faɗi haka ne yayin wani taro a gidan mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Victor Giadom. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: maciji baya haifar wada. Maciji baya haifar wada, karin maganar mu a yau Litinin kenan. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na tashar Dala 360, sai wacce ta tattara labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, Umar Isa Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.